Sun same ni ma, sun mun duka, sun fasa min kai da
Muga kan.
Sun fasa min kai da Dagi.
Da me suka fasa wannan kan? To, ina jin ka.
Sun fasa min kai da dagi, sun karɓi kuɗi naira 120,000 a hannu.
Eh, sannan kuma suka ce sai an biya nawa?
Sun ce an biya naira miliyan 50.
A ina ka aje ka?
Sunan dajin nan.
Su waye wa'annan? Su waye wa'annan?
Masu suke kula da mu ne.
Su ne suka tsare ku?
Eh, su ne suke kula.
Wanne? Nuna mun shi.
Da sunan.
To, ga su waɗannan su ne da shi wanda aka aje a gidansa, gashi nan daga wannan ɓangaren.
Yanzu na abun da ya kawo ni gadin 'yan kidnapping.
Gadi yan kidnapping?
Eh.
Su aka yi kidnapping?
Ga sunan ɗaya ana ce mata Hafsa. To, ita na sani, wancan dattijon ni ban bashi a wurin ba.
To, kai ya ake in an kawo, nawa ake biyan ka?
Ni suna bani 50,000.
Wani aiki kake musu bayan wannan?
Ba abun da nake masu, amma masabbabin daidai buranshi na je wajen su.
Da wani makami ake baka?
Ba abun da ake bani.
Sai dai kai gadi?
Eh, ba san ba bindiga ba.
Kai gadin mutane da aka kawo na garkuwa sun kai nawa?
Ni dai wannan wanda na yi gadin su ga su na wa'annan.
Suna?
Ita wannan Hafsa, ita kadai na yi gadin.
Shekaru?
57.
Kai ka san dai abubuwan da muka binciko a kanka. A ina aka aje su?
Wannan a gidana aka aje su.
To, a taƙaice dai, kamar yadda kuka gani yanzu haka dai.
Ko shakka babu, an daɗe ana zargin cewa duk wata aika-aika da ake yi a arewacin Najeriya da ma yankin arewa maso yamma baki ɗaya, to da mutanen da ba a tsammani ake aikata wannan aika-aikar. Na san duk wanda ya ga fuskar waɗannan mutane, idan ba an ce waɗannan mutane ga irin aika-aikar da suke aikatawa ba, ba zai taɓa kawo su daga cikin ɗaya daga cikin masu taimakawa wajen kawo rashin zaman lafiya a wannan yanki namu ba, ko kuma ƙila a ce suna ɗaya daga cikin 'yan bindigar da sun ka hana wannan yanki namu ya zauna lafiya ba. Sai dai abun mamaki, waɗannan mutane waɗanda dukkaninsu sun wuce matsayin da za a kira su da suna matasa, suna ɗaya daga cikin mutanen da ake haɗa kai da su domin a hana wannan yanki namu zama lafiya. Asirinsu ya tonu ne a lokacin da rundunar 'yan sandar jihar Kano ta yi gagarumin kukan kura a lokacin da aka sace ta yara a kimanin shekaru 20, wanda bayan an bi sawun satar ta da sun kai da sunan cewa sai an ba da naira miliyan 20, wanda aka gano waɗannan mutane, wanda wannan mai ƙananan kaya shine ke tsaronta yana ci gaba da gadinta, wanda abun mamaki duka duka kamar da za ku ja daga bakinsa, naira 50,000 ake bashi a duk watan Allah ta'ala, bai da aikin da ya wuce gadin mutanen da aka kamo an kai garkuwa da suwa, wanda idan za mu kalla a wannan lokacin da ake ciki, 50,000 ba ta taka kara ta karyawar za ta ɗauki a nauyin rayuwar mutum ba, uwa uba magidanci ko kuma in ce babban mutum irin wannan ba, wanda wurin ƙoƙarin ceto wannan baiwar Allah har da ɗaya daga cikin waɗanda an kai garkuwa da su, wanda dattijo ne ɗan kimanin shekaru kusan 70 a duniya, yana ɗaya daga cikin mutanen da sun kai garkuwa da shi ya, wanda har an kai ga cewa an ji masa jina-jina. A cikin wannan bidiyon za ku ji tattaunawa dalla-dalla da aka yi da su waɗannan masu wannan aika-aikar da ma shi wannan dattijo wanda ya bayyana inda aka kama shi da irin cutar da shi ɗin da sun kai, wanda har an kai ga cewa sun fasa masa kai, wanda jikinsa ya kasance jina-jina. Sai dai babban abin jin daɗi ta ce na an ceto ita wannan yarinya da kuma shi wannan bawan Allah ba tare da an biya kuɗin fansa ba ko kuma an cutar da ita wannan yarinya ba. Ga dai cikakkiyar zantawar da sun kai da manema labarai a ofishin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano tare da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda shi kanshi mahaifin wannan yarinya ya yi godiya ga rundunar 'yan sandar jihar Kano, musamman jajircewar da sun kai na ganin cewa sun ceto masa 'yarsa. Ga da cikakken zanta da aka yi da su.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani, to waɗannan mutane munafukai ne. Su ne wanda suka hana mutane zama lafiya, su ne wanda suke cutar da mutane, suke illata mutane, suke kashe mutane, masu garkuwa da mutane ne. Akwai ƙorafi da muka samu Daga wani bawan Allah da ke zaune a garin Zarewa, ƙaramar hukumar Rogo a nan jihar Kano. Ranar 17 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, wanda ya sanar da mu cewa an je har gida an yi garkuwa da 'yarsa, 'yar kimanin shekaru 20 mai suna Hafsa, wanda kuma ta daɗe ta yi kwanaki a hannun mutanen kusan kwanaki 30, wanda kuma an nemi sai ya ba da kuɗi naira miliyan 30, wanda kuma shi bai da wannan kuɗin, wanda ya zo yana kuka ya kawo rahoto wajen 'yan sanda. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da ba su umarni lalle lalle a tabbatar da an kuɓutar da wannan yarinya, kuma an kamo waɗannan mutane da suka yi wannan garkuwa da ita. Amma al'ajabin ma shine bayan fa sun yi garkuwa da yarinya, kafin su tafi sai da suka illata mutumin nan, suka yi masa mugun duka, sannan suka tafi da yarinyar tun daga nan wato jihar Kano, suka fita da ita daga jiha a wannan tsakar dare. To a taƙaice dai, a bayan an samu nasara an je haccan jihar Kaduna, wato ƙaramar hukumar Makarfi, a can daji aka kamo su a cikin ikon Allah. Ko bayan an kamo su ɗin aka kuɓutar da yarinyar, gata a nan, yar kimanin shekaru 20. To alhamdulillahi dai mun kai ta wurin likita, ba a mata komai ba. Sannan muka yi nasara ga wani dattijo shi ma a gurin nasu a dajin aka karɓo shi. Idan kuka ga abin da aka yi wa dattijon nan, kamar za ku ga abin da ya faru da wani sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, irinsa. Duk shekarun mutumin nan ba su duba shekarunsa ba da yanayin lafiyarsa da shekarunsa ba, sai da suka azabtar da shi. Shi ma za ku ji daga bakinsa abin da suka yi masa. To amma kafin nan Allah ya ba mu nasara, duka mun kuɓutar da su ba tare da an ba da ko sisi ba, kuma bibiyar aiki da aka je har wannan jiha aka yi. To ga mahaifin yarinyar nan da aka je gidansa. A taƙaice ya aka yi a taƙaice?
Salamu alaikum.
Da ƙarfi.
Sunana Alhaji Nuhu Zarewa. An zo gidana.
Da ƙarfi.
An zo gidana ne da daddare, aka sare gidan, aka shigo da ƙarfin tsiya. Suka zo suka zo suka duk ba ɗakin da ba su buɗe a gidan ba, ɗakuna guda huɗu ne a gidan. Ko ina suka bincika, ni ko Allah ya sa ina sama. To da ƙarshe dai har wani hau saman ya zo ya same ni, ina gani na ya ci kuma wani muka duro gaba ɗaya. Muna durowa ƙasa kawai ya sa hannun ya farke min wando.
Sun kai su nawa?
Za su kai su 10 ko 12.
Da wa suka tafi a gidan?
Ya ta sunanta Hafsa, ga ta nan gurin.
Ina take? Ya kaji da ka ganta?
To na yi farin ciki, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa na aiki da kuke.
Nawa suka nema a gurinku?
Sun nemi naira miliyan 30 a gurinmu.
Nawa ka ba su?
Ko naira ɗaya ban ba su ba domin Allah.
Yanzu ga ya kaji da ka ganta?
Na ji daɗi sosai, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Ga ta 'yan sandan Kano. To, baba, kafin na je, kai ne aka kuɓutar da kai da wannan illa da suka yi maka, kai haƙuri ka ɗan yi magana da ƙarfi.
Alhamdulillah.
Me ya haɗa ka da su? A ina suka ɗauke ka?
A gidana.
A ina?
A gidana a Mahuta.
Wani ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Kudan.
Kudan?
Eh.
Wace jiha?
Jihar Kaduna.
To ya aka yi?
Sun same ni ma sun mun duka, sun fasa min kai da
Muga kan.
Sun fasa min kai da Dagi.
Da me suka fasa wannan kan? To ina jin ka.
Sun fasa min kai da dagi, sun karɓi kuɗi naira 120,000 a hannu.
Eh, sannan kuma suka ce sai an biya nawa?
Sun ce an biya naira miliyan 50.
A ina ka aje ka?
Sunan dajin nan.
Su waye wa'annan? Su waye wa'annan?
Masu suke kula da mu ne.
Su ne suka tsare ku?
Eh, su ne suke kula.
Wanne? Nuna mun shi.
Da sunan.
To ga su, waɗannan su ne da shi wanda aka ajiye a gidanta, a gidansa gashi nan daga wannan ɓangaren dama, da kuma wannan ɗayan shi mai gadi. Kai, matso kusa. Me sunanka da ƙarfi?
Sunana Sunana Yakubu Abubakar.
A da ƙarfi ba da kai. Shekarunka nawa?
Shekaru na 40.
Kai ɗan ina ne?
Ni mazaunin Kaduna ne.
Me sana'anka?
Sana'a ta noma.
Yanzu me kai aka kawo ka?
Yanzu na abun da ya kawo ni gadin yankin nan.
Gadi yan kidnapping?
Eh.
Su aka yi kidnapping?
Ga sunan ɗaya ana ce mata Hafsa. To ita na sani, wancan dattijon ni ban bashi a wurin ba.
To kai ya ake in an kawo, nawa ake biyan ka?
Ni suna bani 50,000.
Wani aiki kake musu bayan wannan?
Ba abun da nake masu, amma musabbabin daidai buran shi na je wajen su.
Da wani makami ake baka?
Ba abun da ake bani.
Sai dai kai gadi?
Eh, ba san ba bindiga ba.
Kai gadin mutane da aka kawo na garkuwa sun kai nawa?
Ni dai wannan wanda na yi gadin su ga su na wa'annan.
Suna?
Ita wannan Hafsa, ita kadai na yi gadin.
Shekaru?
57.
Kai ka san dai abubuwan da muka binciko a kanka. A ina aka aje su?
Wannan a gidana aka ajiye.
To a taƙaice dai, kamar yadda kuka gani, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a Bompai, kuma muna ci gaba da bincike na kwakwaf. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankali da jan kunne. Duk wanda fa ya fito ya ce wai zai na zuwa jihar Kano da wannan abu, to ko shakka babu, insha Allahu adoyin al'ummar jihar Kano suna aiki, kuma da yardar Allah sai mutum ya zo hannu. Muna godiya al'umma da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.